أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. A wannan zama namu na yau akan ci gaba da bayanin hukunce-hukuncen aikin hajji da umra, za mu ɗora ne inda muka tsaya, wanda a baya mun yi magana kan ɗawafi da kuma sallar ɗawafi. Sannan a yau muka ce za mu yi magana kan sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wanda shi sa'ayi shine abu na huɗu daga ayyukan umra. Bayan mutum ya gama sallar ɗawafi, zai yi sa'ayi tsakanin da Safa da Marwa. Me ake nufi da shi? Zai tafi daga Safa ya nufi Marwa, ɗaya, daga Marwa ya dawo Safa, biyu, daga Safa ya tafi Marwa, uku, daga Marwa ya dawo Safa, huɗu, daga Safa ya tafi Marwa, biyar, daga Marwa ya dawo Safa, shida, daga Safa ya tafi zuwa Marwa, ya yi bakwai. Kaga zai fara da dutsen Safa, sannan ya gama da dutsen Marwa. Ba wai ka je ka dawo shi ne ɗaya ba, a'a, zuwa nan ka yi ɗaya, in ka dawo nan biyu kenan. A baya inganta mutum ya ce to bari ya fara da dutsen Marwa, a'a, dole da Safa za ka fara. Kuma tunda aikin hajji ibada ne, shi ma duk wani juz'i nashi ibada ne. In za ka yi sa'ayi, dole ka tabbata kana bauta ga Allah ne, kuma kada ka sa riya a cikin aikin da kake. Amma shi a sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba sharaɗi ne sai ana da tsarki ba, ana iya yi ko ba tsarki. Amma a wajen ɗawafi da sallar shi sai da tsarki, musamman idan mutum baya da tsarkin janaba ba zai shiga haramin Maka mai daraja, masallacin garin Maka mai daraja. Duk lokacin da mutum ya kewaya daga Safa ya tafi zuwa Marwa, zai zama ya yi ɗaya kenan. Amma fa ba dole ba ne sai ya hau kan dutse. Almuhim ka tafi daga dutsen Safa ka je Marwa, ko da farko farkon dutsen ne, ba dole sai ka hau saman shi ba. Sannan in kana tafiya, dole ka tabbata cewa daga lokacin da ka bar dutsen Safa za ka je Marwa, to can kake tinkara, ba wani waje kake kallo ba. Ballantana a ce kana tafiya da baya baya, wannan ba za ka yi haka ba. Na'am, dan ka dan karkatar da fuska ka kalli wani mutum ko wani waje, wannan ba laifi. Kasantuwar wajen sa'ayi tsakanin Safa da Marwa shi ma an mishi hawa hawa, to ba laifi dan ka hau saman wani hawa ka yi sa'ayi, amma ka tabbata hawan da kake yana tsakanin duwatsun ne, ba saman dutse yake ba. In saman dutse yake bai yi ba, dole sai ka sauko ƙasa ka yi. Ba laifi kana sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ka tsaya kan dutsen ka huta, amma ka yi addu'a, wannan duk ba laifi. Akwai ma addu'o'i da ake yi a irin wannan wurin. Wannan shine ake ce ma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, kuma shine abu na huɗu daga cikin abubuwan da ake yi a umra da muke magana akan hajjin aikin tamattu. Sai abu na biyar, wanda shine ƙarshen aikin umra, shine saisaye, mutum ya rage gashin shi. Wajibi ne mutum ya yi saisaye in ya gama sa'ayi. Me ake nufi da saisaye a koyarwar makarantar Ahlul Bait? Shine ya yanke wani abu na gashin shi, ko kuma na gashin kanshi, ko gemun shi, ko gashin bakin shi, ko a kaifar shi ta hannu ko ta kafa. In ya yanke wani daga cikin wannan, kamar ya yi saisaye ne. Ba dole sai ya rage, ba dole sai rage gashin kai. Duk wanda ya yi a ciki kamar ya yi saisaye ne. Kuma shi saisaye ɗin nan shi ma ibada ne, dole ya zama kayi da niyya. Idan mutum yana umra ta hajjin tamattu'i, saisaye zai yi ba aski ba. Idan ya yi aski ba saisayen ba, askin bai yi ba. In dai umra ce ta hajjin tamattu'i, dole sai ya saisaye. Idan mutum ya yi aski ba saisaye ba, na farko dai bai yi ba, sannan ƙari akan wannan bayan bai yi ba, dole sai ya yi kafara da ba da akuya saboda aski nan da ya yi, in dai ya yi da gangan kuma yana sane. Amma da wata umra ce ba ta hajjin tamattu'i ba, wannan mutum yana da zaɓi ko ya yi aski ko ya yi saisaye. Wannan shine ƙarshen bayani akan aikin umra. Ka shigo garin Maka bayan ka ɗauko harama, ka zo da hiraminka, ka yi harama, ka gama umra, yanzu za ka cire tufafinka, kuma duk abin da a baya aka ce haramun ne ka aikata, yanzu kana da damar ka aikata shi. Shi ya sama ake kiran wannan hajjin da sunan hajjin tamattu, hajjin tamattu. Yanzu Allah ya a zama na gaba za mu fara cewa yanzu gashi za a je hawan Arfa, ya za ka yi ka ɗauki harama da aikin haji da kuma abubuwan da zai biyo bayan wannan. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin.
Wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.